Soyayyan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine ma'auni magana isin da Allah yake dubawa a cikin zuciyan bawa. Komi ibadanka, in babu Annabi a ciki, wannan ibadan naka haba'an mansura. Domin ya ishe mu ishara, mu masoya Annabi Muhammadu, a ce irin wannan wata kaga Allah ya zaɓe ka da falalansa da rahamansa, kana daga cikin waɗanda kake murna da samuwar Annabi Muhammadu. Kai, babu arzikin da ya wuce wannan. Hasara da nadama na duniya da lahira ta ƙare ma dukkanin wanda aka ce watan Rabi'ul Awwal, watan da aka haifi Annabi Muhammadu, ta shigo, amma mutum na baƙin ciki da shigowar wannan watan. Ina kake ni dan uwa? Wanda mai ishiriniya yana cewa haramun alaihi narin kalbin ahabu. Duk zuciyar take son Annabi Muhammadu, haram ne wuta ta ci wannan zuciyar, domin Annabi shine wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Yana daga cikin rahamaniyyar manzon Allah. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga garin Madina. Da ya shiga garin Madina, sai ya ga inuwan wani gida. Allah da ikonsa, ashe wannan gidan na maƙiyan manzan Allah ne, ba ta son Annabi ko kaɗan. Annabi ya jingina da garin gidan, sai mala'ika Jibril ya ce, "Ya Rasulallah, wannan gidan gida ne na maƙiyanka, ka tashi daga wannan gidan." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi. Da Annabi ya tashi ya kama hanya, sai mala'ika ya sama. Yana sama, Allah ya ce ma mala'ika Jibril, "Ya Jibril, ka koma, ai shi Annabi rahamaniya ne, ka gaya masa sanadiyan jingina da bayan sai da garin gidan wannan matan, yanzu Allah ya saka mata imani."